Su iso nan. Idan suka iso, sai su yi sallar su ta asuba a nan, su bari gari ya waye, rana na fitowa. Kun ga kafin sauran jama'a su iso, su sun yi jifa sai su tafi. To yanzu daga Muzdalifa ka iso Mina. To idan ka iso Mina, ba za ka dawo inda kuka sauka ba. Ku kiyaye da kyau, alhazai. A lokacin da ka iso Mina, kai tsaye za ka wuce wurin jifan shaiɗan ne. Za ka fara samun wurin jifan shaiɗan ƙarami, shine jamra sugura, sannan za ka samu na tsakiya, sannan za ka samu kubra. To ina son ku dubi yadda nake nuna aro ɗin nan, yadda nake nuna wannan kibiya. Kun ga haka? To nan in ka ci gaba da tafiya, Makka ce. Don haka kaga daga Arafa ka gangaro Muzdalifa, daga Muzdalifa ka dawo Mina, amma Mina ɗin ɓangaren wurin jifa. Da ka zo yau sallah ita ce 10 ga wata. Kun ji dai abin da kai, 8 ga wata, 9 ga wata Arafa, gari ya waye, yanzu ka iso nan wurin jifan shedan. To tsallake wannan, kakka jefi na farko, tsallake na biyu, kakka jefe shi, tafi wurin na uku. Wannan na uku idan ka iso, za ka iso mishi ne haka. Za ka iso, ga na farko tsallake shi, ga na biyu tsallake, ga na uku. To in ka zo sai ka juya haka. Yanzu in kuka fahimta, in dai kun fahimta da kyau, in ka juya haka, kaga Makka da kake kallon ta da ka taho, to yanzu ta koma hannun hagu kenan. Mina ta koma hannun dama. An fahimta? To yanzu sai ka yi jifa da tsakoyi guda bakwai, sai ka jefi wannan jamra. To insha Allahu ta'ala gobe wa'azinmu zai ƙarasa ne a nan insha Allahu ta'ala, sannan sai mu ainihin ƙarasa tafsirinmu. Sai dai gobe ba sai mun bayyana da ainihin kayan ihrami ba, domin an zo ranar sallah, ranar da abubuwa huɗu ne. Akwai jifa, shine abu na farko. Akwai yanka, shine abu na biyu. Akwai aski, shine abu na uku. Sannan sai ɗawaful ziyara ko ɗawaful ifada shine abu na huɗu. Idan ka yi shi a wannan rana, to sai ka je sai ka cire wannan kaya, sai ka sa kayanka, taguwarka da wando. To za ka iya yin komai da ya haramta a da, sai dai ba za ka sadu da matarka ba har sai lokacin da aka ƙare ayyamu tashriq. Jama'a, kun fahimci wannan? Insha Allahu ta'ala waɗannan su ne abubuwan da za su samu shiga a yau, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai kuma mu zo insha Allahu ta'ala sai mu ainihin ci gaba da abin da ya sauƙaƙa insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ban sani ba, daga cikin abubuwan da muka tattauna a yau kafin lokaci ya ƙarasa, akwai waɗanda suke da tambaya ɗaya biyu game da abubuwan? Na'am, bismillah malam. Na'am.
Wato wanda ya je miƙati don ya ɗau niyya, sai ya kasance ya ɗauki, ya ce labbaika umratan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da ya zo sai ya gama umra ɗin.
Na'am.
Shin akwai ya sake komawa can tunda ba a cikin ayyamul hajji ba?
Na'am.
Shin zai yiwu ya koma sannan ya ɗauko na hajjin?
To ya koma wurin kuma? A ai yanzu ya shigo Makka ne da harama ta umara, ko da ike ba umara ce a cikin watannin hajji ba, amma ba ta hana shi ya ci gaba da tamattu'in shi. Sai dai akwai wani abu ne da nake cewa zan yi mana bayani, sai gobe zan yi bayani, mai yiwuwa shi zai taimake ka ka gane. Wato idan mutum ya yi umara a cikin watannin hajji, to ba dama ya sake maimaita umara. Abin da muke so mu kai gare shi kenan. To za mu zo mu bayani insha Allah, saboda za ka ga galibi alhazanmu, musamman manyan mutanenmu na Najeriya, sai ka ga mutum bayan an gama aikin hajji sai ka ji ya ce zai je masallacin Tan'im ne ya je ya ɗauko harama umara. Ga ce mishi, ranka ya daɗe, ai ka riga ka yi umara a cikin watannin hajji. Sai ce to ai ga mutane suna ta yi. Wannan umarar ba ta da asali. Ita ma Aisha larura ce. Gobe za mu bayyana larurar da ta kai ta, ta haila ce, kai ko ba haila kake ba. Shine larurar haila ce ta zo da ita, ba ta samu damar yin umara ba, sai aka ɗage umararta, sai ta je ta aikin hajji. Sai da aka gama sannan sai Annabi ya ce to a ɗauke ta a fita da ita wuri mafi kusa da wajen Makka, ta je ta jaddada niyyarta don ta zo ta yi umarar da ba ta ba. To sai ka ga mutum ƙato ya shirya ya abin nan, sai a ce to ai Aisha haila ta yi, kai kuma ba kai haila ba. To da a ce ma mutum ya shigo da wata larura ne da ta hana shi ya umara, duk za mu zo mu bayani insha Allah ta'ala a gobe. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Malam, yayin sa'ayi din Yayin Sa'ayi.
Na'am. Na'am.
Bayan addu'o'in da ake a Safa da Marwa.
Na'am.
Yayin kaiwa da komowa tsakanin Safa da Marwa.
Na'am.
Akwai zikiri ko kuma wata ibada ta musamman da ake?
Akwai zikiri da ake tsakanin Safa da Marwa. Zikirin shine wanda ake yi wurin Ka'aba. Zuko na irin zikiri, karatun Qur'ani, addu'a da salati, duka zaka iya yi. Na'am. Na'am.
Daga Arafat zuwa Muzdalifa.
Na'am.
Tafiyan a ƙasa ne, sannan kuma shi ma akwai zikirin da ake yi?
Daga Arafa zuwa Muzdalifa a ƙasa ne za ka taho, amma kuma akwai motoci kamar yadda muka faɗi a baya, sai dai in ka ci da zuci sai ka taho a ƙasa. Idan a ƙasa za ka taho, sai ka ce a nuna maka ga tariqul musha, an yi titi, an yi kwalta ta musamman don tafiya a ƙasa, mota ba za ta zo ta dame ku ba. Idan a titi ne kuma ga motoci nan. Saboda haka tafiyar a ainihin ƙasa ne. To sai dai tambayar ka ko akwai wani zikiri da ake yi? Zikirin nan da ake shine talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tun daga ranar 8 ga wata zaka ci gaba da yin wannan talbiya har zuwa a zo Arafa, har zuwa Muzdalifa, har ba za ka yanke talbiya ba sai ka zo za ka yi jifan shedan. To sai ka yanke. Idan ka yanke ta, na fata an gane, in ka sake komawa kuma za ka sake tafiya zaman Mina, za ka ci gaba da ainihin talbiyar ka har sai lokacin da ka zo tawaful ifada. To daga wannan lokaci kuma gaba ɗayan talbiya ta ƙare maka kenan kaf a wurin aikin hajji, gaba ɗaya baka da sauran talbiya. In Allah so gobe mun zo za mu ƙara bayani akai. Na'am, na'am.
Akwai inganci wanda suka yi kamar wanda aka kwaso su latti?
Na'am.
Shekara sun yi ta fara sabon shekara ta ganin cewa ya yi umara.
Eh, babu laifi. Wato idan watannin aikin hajji suka fita, yana daga cikin bayanan da za mu yi. Idan watannin aikin hajji suka ƙare maka kana Makka, babu laifi, za ka iya zuwa kayi umara a sabuwar shekara kenan, a nan babu laifi. To sai dai tambayar ita ce, idan za ka yi umara, ina za ka je ka ɗauko? Idan za ka yi umara a wannan halin fa, sai ka sake fita miƙati mafi kusa da kai. Miƙati mafi kusa da kai, in ba ku manta ba mun faɗa muku, shine Asailul Kabir, Karnul Manazil, shine mai kilomita 74, shine na kusa. Gwamnatin Saudiya kuma ba za ta baka kaje ba. Abin da yasa gwamnatin Saudiya ba za ta baka kaje ba, baka da alaka da wurin kai, domin vizar ka iya Makka da Madina ne. An fahimta? Kama a ce vizar ka iyakar ka Kano da Kaduna ne. To idan gwamnati ta kama ka kai hanyar Huntuwa, ya ce ka dawo. Kamar haka ne hanyar take. Ko kun fahimta jama'a? Don haka idan shekara sabuwa ta riske ka kana nan a cikin Makka, har yau illa don umara kake so, ka ci gaba da kewaye Ka'aba kawai. Abin da suke yi na cewa to bari su je masallacin Aisha Tan'im su ɗauko harama, shi fa masallacin Aisha ba miƙati ba ne. Masallacin Aisha ya halatta ga mai larura haila ne ko jinin biki, ko mutumin da ana isowa Makka sai rashin lafiya ta buge shi, bai sami yin umara ba har aka tafi aka yi hajji aka dawo. In Allah ya so gobe zan yi bayani insha Allah ta'ala, al'amuran za su zama sun watsa ko insha Allah. Jama'ar musulmi, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa ibadar mu, Allah ya ba mu dacewa da Lailatul Qadari, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya ɗaukaka darajojinmu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kan malaman da malaman malamanmu, Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya, Allah ya wadace mu da zurriya mai albarka da arziki mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ruwan damuna Allah ya sauka mana da mai albarka, Allah ya kiyaye mu daga haɗarin iska da tsawa da makamantansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.